Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin abun da za ku yi amfani da shi wanda suke fama da matsalan tari. Idan kuna fama da matsalolin tari, idan kuna fama da matsalolin tari ko kuma kuna da mai fama da matsalolin tari, to zai iya amfani da wannan hanyar da za mu faɗa domin ya samu waraka a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Yanda za a yi shi ne za a nemi raihan. Idan aka nemi raihan, to da shi za a haɗa wannan maganin tarin a gida ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwanku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalolin tari, za a nemi garin raihan. Idan aka nemi garin raihan, basil leaves ko basil leaves powder. Idan aka nemi garin raihan shine za a ke tafasawa. Idan aka tafasa shi sai ana sha da zuma. In dai ana tafasa shi ana sha da zuma, to da yardan Allah za a ga wannan matsalolin tarin, ko da mutum zai sha sau ɗaya ne a rana, sau ɗaya a rana, zai samu waraka cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.